KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر، قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني، فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا، قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة، وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan yammaci na ranar Juma'a, 10 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da 27 ga watan 2, miladiya 2026. Mun sake haɗuwa bayan sallar Juma'a cikin wannan masallaci mai albarka na Masjidu Jami'is Sunna, wanda yake cikin wannan garin namu na Bunza, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a irin wannan lokacin a kowace ranar Juma'a, sannan kuma a kowane yammaci na watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaka cikin abin da za mu karanta. Jiya karatunmu ya tsaya aya ta 253 a cikin Suratul Baqara, inda Ubangiji ta'ala ya yi bayanin darajoji na annabawa iri-iri da kuma yadda ya fifita sashensu a kan sashi, kowanne kuma da ɓangaren da ya fifita su. Ya ce cikinsu akwai waɗanda Ubangiji ta'ala ya yi magana da su kai tsaye, ya ɗaga darajar sashi a kan sashi, ya ba Annabi Isa ɗan Maryam, ya ba shi hujjoji, wato mu'jizoji, kuma Allah ta'ala ya ƙarfafa shi da mala'ika Jibril alaihi salam. Allah ce to da Allah ya so, kowanne annabi ya wuce, da al'ummarsa sun dunkule sun zama abu guda bisa karantarwarsa, da ba a samu saɓani ba, wanda wani lokaci har ya kai ga faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe. Allah ce sai dai sansa da ƙaddartawarsa bai hukunta haka ba, ya hukunta dole sai an samu saɓani, don haka sai su samu saɓani. Cikinsu wasu su riƙi abin da manzon ya bar musu, wasu kuma su kafirce masa. Allah ta'ala ya ce da Allah ya so, yaƙin da ake yi tsakani da faɗace-faɗace tsakanin musulmi da musulmi, ko tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da Allah ya so da haka bai gudana ba. Sai dai Ubangiji ta'ala yana aikata abin da ya yi. To daga wannan sai Ubangiji ta'ala ya cirata da mu zuwa ga kira ga falalar ciyarwa a hanyar Allah. Wanda Ubangiji ta'ala ya ba dukiya ko ya mallaka masa wani abun amfani. Domin shi ciyarwa ba da kuɗi kawai ake yin sa ba, ana yi da kuɗi, ana yi da mulki, kuma ana yi da alfarma, daraja, wani ita yake da shi. Kawai yadda ya ce a yi kaza, a yi kaza, za a yi. Shi ne abin ciyarwarsa. Wani kuma mulki yake da shi, zai ce ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, kuma dole a yi. Wani kuma dukiya yake da ita, ita ce zai fitar ya ciyar. Wani abin da zai ciyar kuma magana ce da Allah ya ba shi iko, shi ne abin ciyarwarsa.
Ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه.
Na'am.
أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi. Anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi. Malamai suka ce kun ga nan Allah bai ambaci nau'in abin ciyarwa ba, kuma yayi wannan ne domin ciyarwan ya game dukkanin abubuwan ciyarwa wanda Ubangiji ta'ala ya mallaka ma mutum ko ya ba mutum iko a kansa. Don haka Ubangiji ta'ala ya ce ku ciyar mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku tun gabanin ranar ƙin dillanci. Min qabli an ya'tiya yawmun, Allah ya ce tun gabanin wani wuni ya zo, la bai'un fihi, wunin ba cinikayya a cikinsa, ba saye da sayarwa a cikin wannan wuni. Baka je da kaya ba, ballantana ka kasa haja. Baka je da kuɗi ba, ballantana ka sayi. La bai'un fihi, ba kasuwanci, ba saye da sayarwa a cikin wannan wuni. Wala khullatun, kuma ba abokantaka wadda za ta yi amfani sai dai wadda aka yi saboda Allah. Wala shafa'a, kuma ba ceto. Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalumai, su ne cikakkun azzalumai. Wannan ayar mai daraja, Ubangiji ta'ala ya kira masu imani bi shaklin am, daga mammen kira. Ya kira su ila ikhrajiz zakati, zuwa ga fitar da zakka, wadda ila nafaqatil mustahabba, da kuma kira zuwa ga ciyarwa wanda bai kai zakka girma ba, bai kai shi zamowa wajibi ba. Shine taimakawa wanda ya ƙunshi taimakawa 'yan uwa, taimakawa marayu, taimakawa gajiyayyu, taimakawa masu rauni, taimakawa a hanyar Allah domin gudanar da addinin Allah, addinin Allah ya tafi kamar yadda ya kamata. Duka yana cikin kiran da Ubangiji ta'ala ya anfiqu, Allah ya ce ku ciyar. Duk inda suke turuqul khair kathira, hanyoyin alkhairi suna nan da yawa. To ku ciyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taimakawa a hanya ta alkhairi taqi masari as-su, tana kariya ga miyagun kaddarori. Sadaka tana kariya daga miyagun kaddarori. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ma'ruf, kyautatawa, yin aikin alkhairi sai ya toshe ma mutum ƙofofi 70 na bala'i. Kai kana zaune, Allah ya baka abin da za ka yi kariyar bala'o'i gare ka, ga kanka da gidanka da iyalinka, amma kuma sai wani ya zo ya yi sakaci, ya yi sakaci ciyarwan ma in ya yi sai ya yi inda ba inda ya kamata ma shi ciyar ba, inda ba zai amfane shi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya ce ya ji shi, Abu Huraira ya ji shi yana karatu alhaakumut Takathur. Allah yana cewa at-takafur, competition na tara dukiya, na fi wane dukiya, ya shagaltar da ku hatta zurtumul maqabir, sai da kuka ziyarci makabarta. Kwatsam sai kusa kana tashi kamar za an tada kai ne daga bacci, tashi kai sahur, sai ka isko ashe ba matarka ta tattar da kai ba, munkaru na ya tashe ka cikin kabari.
Abu Huraira sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatun wannan sura, sai ya ce yaqulu al-abdu mali mali, ya ce wai kaji bawa da karambani shina cewa wai dukiyata dukiyata, wai shina da miliyan kaza yanzu, shina da biliyan kaza, shina da kamfanoni kaza, shina da gidaje kaza. Manzo Allah ya ce fa halaka min malika illa ma akalta fa afnaita. Shin halan kana da wani abu cikin dukiyarka banda abun da ka ci ya riga ya kare? Aw labista, ko kasa na sutura, fa ablaita, ya riga ya tsufa. Aw tasaddaqata, ko kai sadaka da shi, fa amzaita, kazzartar abun ya isa gurin Allah ya karɓa. Duk abun da ba wannan ba, wannan na magada ne. Waɗannan uku ɗin su ne kawai naka waɗanda suka riga suka wuce, kuma mafi muhimmanci a cikinsu na uku ɗin nan, abun da ka yi sadaka da shi aka zartar Allah ta'ala ya karɓe shi, shi ne mafi muhimmanci daga ciki. Shi yasa Aisha radiyallahu anha wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka rago haka kawai, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam yana son wannan kyautatawa. Wani lokaci kawai a kama dabba a yanka, ba galayya ba, ba lokacin sallar azumi ba, kawai a yanka, sai ya ce a raba nama, a raba wa mutane nama. Ko da ya dawo gida ya bar a rabar, sai ya tambayi Aisha radiyallahu anha ma baqiya min lahmiha, mi ya rage na naman wannan tunkiyar da aka yanka? Sai ta ce la, babu abin da ya rage face cinya guda kawai ta rage. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ki ce komi na nan banda cinyar. Ta yaya? Sauran duk an yi sadaka da shi, an yi kyauta. Shi Allah ya rubuta lada a kai. Shi ko wannan da ya rage shi za su zauna su ci, in sun ci za a je a tuce, kuma shi kenan ba wata lada. Wancan da aka yi sadaka da shi shine kawai inda za a samu lada. To ɗan adam, ka bar takamar dukiyarka, dukiyarka ba taka bace, ba taka bace. Shi yasa wallahi in ka samu dama, wallahi ka tsaya kai wa addini aiki, wallahi ka tsaya kai wa addini aiki. In ba haka ba za ka tafi ka bar dukiyar. Abin da ya kamata ma wani ya tuna daga cikin dukiyar da ka tara ya bari cikin iyalinka ya yi ma sadaka ko su yi ma sadaka, ba za su yi ba, ba za su yi ba. Kuma shi kenan ka riga ka wuce. To ka tsaya ka yi wa kanka tun kafin ka fara cizon yatsa, da ka sani da ma ka kashe dukiyarka. Don haka ka ci ka ji daɗi, ka sa mai kyau, kuma ka yi sadaka. Shi ne naka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, ku ciyar daga abin da muka azurta ku min qabl an ya'ti yawmun la bai'un, tun gabanin a zo wani wuni ya zo wanda ba saye da sayarwa a cikinsa. Wasu malamai suka ce bai'un inda ake nufi a nan shine ba za ka fanshi kanka da dukiyar ba, ba za ka fanshi kanka da dukiyar ba. Nan duniya ana iya kama ka, 'yan ta'adda za su iya kama ka ka fanshi kanka, amma ka shiga hannun Allah babu abin da za ka fanshi kanka da shi. Tun nan duniya ne za ka fanshi kanka da abin da yake gurin Ubangiji. Wasu ka ce shine la bai'un ɗin, shine Ubangiji ta'ala yake gaya mana walau annama fil ardi walau anna li kulli nafsin zalamat.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Wannan ta suratu Yunus, Allah ta'ala ya ce walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi, da kowace rayuwa wadda ta yi zalunci a duniya in ta je lahira tana da abin da duk yake duniya a ce nata ne, kuma ta tashi lahira da shi. Duk san dukiya na ɗan adam, Allah ya ce wallahi da ta miƙa shi ta fanshi kanta da shi. Allah ya ce wa asarrun nadamata lamma ra'ul azab, sai suka asirta da na sani, suna ɓoyewa, ba su son wai su bayyanar, amma suna cizon yatsa suna da na sani lamma ra'ul azab, lokacin da suka ga azaba. Allah ya ce wa ja'alna al-aghlala fi a'naqil ladina kafaru, sai muka sanya kukumma a wuyayen waɗanda suka kafirta, aka ja su aka yi wuta da su. Haka nan ma kasa kasa Alqur'ani Ubangiji ta'ala ya ambaci wannan suratul Zumar ne.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة.
Gaskiya ne.
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Allah ta'ala ya ce walau anna lil ladina zalamu ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi yawm al-qiyamah. Allah ya ce da dai waɗanda suka yi zalunci a duniya suna da duk abin da yake cikin duniya baki ɗaya da kwatankwacinsa tare da shi, a ce nasu ne, na mutum guda ne, za su bayar su miƙa a karɓa a matsayin kuɗin fansa. Allah ya ce wallahi da sun miƙa shi don su fanshi kansu daga mummunar azaba, munin azaba na ranar tashin alkiyama. Kace me kai girma haka? Allah ya ce wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Allah ba su sani ba duniya, kuma ba su san ko shi waye ba, sai abin da ba su yi tsammani ba akan Ubangiji sai ya bayyana gare su ranar tashin alkiyama. Kace ashe abu haka yake? To lokacin ne za su yi wannan da na sani wanda kuma ba zai amfane su ba. Don haka la bai'un fihi wala kulla, kuma babu wani abokantaka wanda zai yi amfani. Ka san wani, ka san minista wani, ka san shugaban kasa wani, ka san babba wani, duka wannan in an je kiyama ba zai amfane ka ba. Tunda Allah ya jefa dan ba annabe wuta, ya jefa matar ba annabe wuta, to wanda ka sani in baka yi aiki irin nashi ba ko na kware ne shi, wallahi ba zai amfane ka ba. Wannan sanin da soyayyar da abokantaka ba zai amfane ka da shi ba ranar tashin alkiyama. Ubangiji ta'ala yake faɗa, ‘yan wuta za su faɗa cewa fama lana min shafi'in.
فما لنا من شافعين ولا صديق حميم.
Sai dai su ce
فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
Allah ta'ala ya ce za su ce fama lana min shafi'in, wayo sun ga bani ba su da mai ceto, yau ga su cikin wuta. Wala sadiqin, babu wani aboki, hamim, wani makusanci masoyi wanda zai zo ya ƙwace su daga azaban Allah. Suka ce yanzu abin da ɗaya ya rage bari su roƙa, walau anna lana karratan, da a ce muna da a sake mayar da mu a duniya mu kasance cikin mumunai. Gaskiya inda an mai da mu duniyar da za mu gyara mu kasance cikin mumunai. Kuma wallahi Allah ya ce ƙarya suke yi, saboda ko an mai da su duniyar kuma haka za su yi su ce ai mutuwa guda ce aka yi, kuma sun yi ta, kuma sun je sun gano, kuma sun dawo, shikenan ba su sake komawa. Allah ya ce wallahi ba za su gyara ba. Haka Allah ya gaya mana a cikin suratul an'am.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Me ya jawo?
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل.
Ƙwarai.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Allah ta'ala ya ce walau tara id wuqifu ala nar, da zaka gansu irin tashi hankalin da suke ciki lokacin da aka tsayar da su ala nari akan wuta, ga mala'iku sun kamo su sun daddaure, gashi an kawo bakin wutar jahannama. Wa qalu, su kalli wuta yadda take hargowa, kuma a ce ciki za a jefa su, sai su ce ya laita na kai can mu nuraddu, da dai an maida mu a duniya, wala nukadhiba bi ayati rabbina, in mun koma duniya mun tabbatar Allah wallahi ba za mu karyata ayoyin Ubangijinmu ba, saboda mun gani da idanunmu. Wa nakuna minal mu'minin, wallahi za mu kasance cikin mu'minai. Allah ya ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl, abin da ake ɓoye musu a duniya shine ya bayyana gare su yanzu. Duniya ba su taba ganin wutar jahannama ba, sai dai su ji labari. To ita ce suka gani, ba su taba ganin mala'ikun Allah na azaba ba, wanda tun ran da Allah ya halicci mala'ika Malik mai kula da wuta bai taba dariya ba. Kuma siffarsa da Allah ya halitta, manzo Allah ya ce babu wani abu mai muni duniya wanda bai fi mala'ika Malik kyau ba. Ya gan shi ya ce ka akrahi ma an tara'i, mafi munin abin da ka taba gani. Don kula da ‘yan wuta, ka tadda kai ma ka kalle shi, shi ma azaba ne, ballantana ka tsaya neman shi alfarma.
To sun ga ma kanu yukhfuna min qabl, amma Allah ya ce maganar banza suke yi. Walau ruddu, wallahi Allah ya ce da mun mai da su duniya, la'adu lima nuhu anhu. Allah ya ce shawara kai ne, wallahi da sai sun koma bisa ga abin da aka hana su, aka ce kasu. Allah ya ce wa innahum lakadibun, nan da kaka ganin su, Allah ya ce maƙaryata ne. Ko mun mai da su duniya za su sake komawa. To a kiyama wala kullatu kuma wala shafa'a, kuma babu wani ceto. Wala shafa'atun lil kafirin mutlaqan, babu ceto ga kafirai kai tsaye, su ba za a cece su ba. Sannan kuma wala shafa'a, babu ceto li ahlil kaba'ir illa bi idnihi, ga ma'abuta kaba'irori na zunubai shi ko sai da izinin Allah, yadda za mu ji a aya ta gaba. Allah ta'ala ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Allah ya ce kafirai su ne azzalumai, su ne azzalumai. Nan Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalumai. Dama abunda azzalunci shine tauyewa da kuma ɗora abu ba inda ya dace a ɗora shi ba. Da haka suke cewa kullu kafirin zalim wa laysa kullu zalimin kafir. Kowane kafiri azzalumi ne, amma ba kowane azzalumi ya kafiri ba. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Ata'u bin Dinar, yake cewa alhamdulillahi alladhi qala wal kafiruna humuz zalimun wa lam yaqul az-zalimuna humul kafirun. Yace godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ce kafirai su ne azzalumai, bai ce azzalumai su ne kafirai ba. Da in ka ci kwabon wani, inda an ce wa zalimuna humul kafiruna, ka zama kafiri. Amma Allah bai faɗi haka ba, sai ya ce wal kafiruna humuz zalimun, su kafirai su ne tatattu, su ne cikakkun azzalumai. Allah shi kare mu da zalunci, kuma shi kare mu daga kafirci, kuma shi kare mu daga talauci. Allah ya ci gaba da cewa:
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wannan ayar Allah ya ce Allahu la ilaha illa hu. Allah ba abun bauta da cancanta bauta bisa gaskiya illa huwa, sai shi. Alhayyu, rayayyen sarkin nan da mutuwa bata taɓa gitta masa ba kuma ba zai taɓa mutuwa ba. Alhayyu, mai cikakkiyar rayuwar nan, alqayyum, kuma tsayayye akan bayinsa, wanda bai buƙatar komi ga kowa, sai dai kowa na da buƙata zuwa gare shi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gyangyaɗi baya kama shi, wala nawm, ballantana barci. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da yake cikin sammai da duk abin da yake cikin ƙasa nashi ne. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni, ba wanda zai yi ceto a gurin Allah in ya kama mutum illa bi idnihi, sai da izininsa. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah yana sane da duk abin da yake gaban mutane da abin da yake bayansu. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, su mutane ba sa kewayewa ga wani abu na ilimin Allah illa bima sha'a, face da abin da ya so. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, kursiyin Allah ya yalwaci sammai da ƙasai. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, kiyaye sama da ƙasa da abin da a cikin su baya nauyaya akan Ubangiji. Wa huwa al-aliyyul azim, Allah shine maɗaukaki kuma mai girma. Wannan ita ake ce ma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Malamai suka ce wannan ayar tana da wani abun ban mamaki. Irin ta a Alƙur'ani biyu ne kaɗai, biyu ne kaɗai. Suka ce ta ƙunshi jumloli guda 10 mustaƙilla, kuma kowace mai zaman kanta. Aya guda Allah yi magana 10 kuma Kuma magana kowace magana ce mai zaman kanta. Kuma ko ba a ma sharhi ba, a ma ƙarin bayani ba, duka ya ishe ka, waɗannan maganganun 10 sun ishe ka. Wata balaga da wata hikima sai Ubangiji. Na farko Allah ya ce, Allahu la ilaha illa hu. Na biyu ya ce, Alhayyul qayyum. Na uku ya ce, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Na huɗu ya ce, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Na biyar ya ce, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni. Na shidda ya ce, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Na bakwai ya ce, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Na takwas ya ce, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Na tara ya ce, wala ya'uduhu hifdhuhuma. Na 10 ya ce, huwal aliyyul azim. Suka ce inda za ka samu irin wannan sai a suratul Shura. Allah ta'ala ya ce, walidhalika
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Allah ya ce, falidhalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitab wa umirtu li a'dila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Nan za ka samu jumloli su ma guda 10. To wannan aya ita ake kira Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Ayatul Kursi kuma ita ce a'zamu ayatin fil Qur'an. Ita ce ayar da tafi kowace aya girma a cikin Alƙur'ani. Ba ayar da tafi tsawo ba fa, ayar da tafi kowace girma a cikin Alƙur'ani. Shi yasa in neman tsari za ka yi, ba ayar da za ka nemi tsari da ita wadda ta kai Ayatul Kursi. In ana maganar surori, Suratul Fatiha ita ce a'zamu suratin fil Qur'an, surar da tafi kowace girma a Alƙur'ani. In ana maganar ayoyi, a ayoyi 6,200 da ‘yan kai da ke cikin Alƙur'ani, to wannan ayar ita ce a'zamu ayatin fil Qur'an, ayar da tafi kowace girma a cikin Alƙur'ani. Ya zo a hadisi na Ubay bin Ka'ab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce, ya Abal Munzir, hal ta'lamu a'zama ayatin fil Qur'an? Hal ta'lamu a'zama ayatin fil Qur'an? Shin ka san ayar da tafi kowace girma a cikin Alƙur'ani? Ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa su ne mafi sani. Manzo Allah ya sake maimaita mai wannan. Ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Manzo Allah ya sake maimaita mai wannan tambayar, ce to bari ya gwada sa'arsa. Ya ce ita ce Ayatul Kursi. Sai manzo Allah ya bugi ƙirjinsa ya ce, liyahnikal ilmu ya Abal Munzir. Allah ya ƙara albarkatan ka da ilimi ya kai Abul Munzir. Yana taya shi murna wannan ilimi ya ƙara tabbatuwa gare shi ya kai Abul Munzir, wato Ubay bin Ka'ab. Don haka wannan aya ita ce a'zamu ayatin fil Qur'an. Meye falalar wannan aya kafin mu ci gaba da tafsirinta? Wannan ayar falalarta na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin maktuba lam yamna'hu min dukhulil janna illa al-maut. Duk wanda ke karanta Ayatul Kursi bayan kowace sallah ta farilla, babu abin da zai hana shi shiga aljanna banda mutuwa. Mun ji ko? Amma fa mu karanta, mu san ma'anarta, kuma mu yi aiki da abin da yake cikinta. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mai karanta ta bayan kowace sallah ta farilla, Kaɗai za ta hana shi shiga aljanna. Don haka kar mu yi wasa da karatunta a bayan kowace sallah ta farilla. Abu na biyu, falalarta na biyu a cikin wannan ayar akwai ismullahi al'azam, sunan Allah mafi girma, wanda yadda ka kira Allah da shi zai karɓa. Akwai shi cikin wannan ayar. Hadithi ya zo, hadithin Asma'u bint Yazid bin Sikkan, ta ce ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ismullahi al'azam fi hataini al-ayatayn, sunan Allah mafi girma yana cikin ayoyin nan biyu, Ayatul Kursi wa alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Cewa waɗannan ayoyin biyu ismullahi al'azam yana nan cikin su. Akwai hadisi na Abu Rabara, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ismullahi al'azam fi thalathi suwari, sunan Allah mafi girma, alladhi idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi ata, wanda in an kira shi da sunan zai karɓa, in an roke shi zai bayar. Yace yana cikin waɗannan surorin guda uku: Suratul Baqara, Suratul Ali Imran da Suratul Taha. Ɗaya daga cikin marwaita hadithin, Hisham, sai ya ce ya bibi waɗannan surorin guda uku da manzo Allah ya ambata, ya gano ko wani suna ne a ismullahi al'azam wanda in kai amfani da shi ka roƙi Allah an gama. Sai ya ce na farko ya gano yana cikin wannan aya, Ayatul Kursi. Na biyu ya ce ya gano yana aya ta biyu a cikin Suratu Ali Imran. Allah ta'ala ya ce alif lam mim.
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. A aya ta biyu a cikin Suratu Ali Imran Allah ya ce Allah ba abun bauta da cancanta sai shi, alhayyul qayyum, rayayyen nan kuma tsayayyen nan. Kenan can alhayyul qayyum, nan ma sai ya ce alhayyul qayyum. Ya gano wannan sunan shine sunan Allah mafi girma, alhayyul qayyum. Sai ya ce da ya je Ɗaha sai ya samu wannan sunan.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Allah ya ce fuskoki suka miƙa wuya, suka ƙanƙan da kai ga Allah rayayyen nan kuma wanda yake tsayayyen nan. Don haka sai wasu malamai suka ce ismullahi azam, sunan Allah mafi girma shine alhayyul qayyum. In za ka roƙi Allah ka kira ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, an gama. In Allah ta'ala ya so zai biya ma buƙata. Shine sunan Allah mafi girma. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji wani sahabi yana addu'a, ya ce Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-hayyul qayyum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad da'a Allah bismihi al-azim alladhi idza du'iya bihi ajaba idza su'ila bihi ata. Manzo Allah ya ce ya roki Allah da sunansa mafi girma wanda in an kira shi da shi zai karɓa, in an roke shi da shi zai bayar. Kaga al-hayyul qayyum ya shigo ciki. To wannan yana daga cikin falalar wannan ayar, a cikinta akwai sunan Allah mafi girma. Daga cikin falalolin wannan ayar, Ayatul Kursi, shine kamar yadda ya zo cewa tana ba da tsaro, tana ba da kariya. Duk wanda ya karanta Ayatul Kursi ko yake karanta Ayatul Kursi, to Allah zai ba shi tsaro, zai ba shi kariya tsawon wuninsa, babu wani abu wanda zai same shi na Wakkalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala hifzi zakati Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wakilta ni akan tsare zakkar fidda kai wadda ake bayarwa ƙarshen watan Ramadan. Ana tattarawa wuri ɗaya kwana 2 kamin ranar sallah, kowa ya kawo tashi kafin a raba. Haka ake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce to sai manzo Allah ya bashi kula, ya ce ya tsare inda ake tara abincin nan na zakatul fitr. Ya ce cikin dare, cikin dare, ya ce sai ga wani tsoho ya saɗaɗo ya shigo yana ɗiban wannan abinci. Sai Abu Huraira shi ko ya lallaɓo ya kama shi. Sai ya ce la arfa'annaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai na ɗaukaka ka, na kai ka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce haba, ka tausaya ni, ana faqir, talaka nake, wa zu iyal, ina da iyali mai yawa, na rasa abinci, shi yasa na ɗan ga abincin, na san kila ko na roƙa ba abin, shi yasa na ɗan zo in ɗiba in kai ma iyali na. Ya ce amma dan Allah ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Abu Hurairah ya ji tausayinsa sai ya sake shi. Yana zuwa sallar asuba suka haɗu da manzo Allah, kamin ya yi wa manzo Allah magana sai manzo Allah ya ce ma fa'ala asiruka albariha, wanda ka kama jiya da daddare ni ya aikata, ni ya faru? Sai mamaki, ya manzo Allah ya sani? Sai ya ce ya Rasulullah, wallahi na kama shi, amma ya min alƙawari, ya ce wallahi shi talaka ne, yana da iyali da yawa, amma ya min alƙawari ba zai sake dawowa ba. Manzo Allah ya ce wa sayaudu, ka jira shi an jima ma zai sake dawowa. Abu Hurairah ya ce wallahi tun ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ce zai dawo, ni a zuciyata na san zai dawo tunda manzon Allah ya faɗa. Ya ce sai ya sake dakonsa, dare na yi gashi ya sake kuma saɗaɗowa, ya zo yana ɗiba abincin, sai Abu Hurairah ya cafke shi. Yana cafkarsa sai ya ce wallahi zan ɗaukaka ka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce kai mi haƙuri, yau ma buƙata ce ta sani haka. Kuma Abu Hurairah sai ya ji tausayinsa, sai ya sake shi. Asuba yana zuwa sai haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ina wanda ka kama jiya? Sai ya ce ai ya nuna min shi yana da iyali da yawa kuma gashi talaka, shi yasa na sake jin tausayinsa na sake shi, amma ya min alƙawari cewa ba zai sake dawowa ba. Manzo Allah ya ce an jima ma ka jira shi zai dawo. An jima Abu Hurairah ya sake dakon shi, ya zo yana ɗiba sai ya sake kama shi, ya ce yau ɗin nan ba abin da zai hana ni in kai ka wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to dakata ka ji, ka sake ni, amma zan ma alƙawari ni ko in faɗa ma wani abu wanda za ka karanta, in ka karanta har gari ya waye, masu tsaro daga gurin Allah ba za su gushe ba a kanka, kuma shaiɗan bai isa ya kusance ka ba, sannan Allah zai baka kariya, zai turo masu tsaro su tsare ka har gari ya waye. To kun ga ilimi kuma ba a wasa da shi, ba a wasa da ilimi. To yanzu ɗan cin hancin da ya ba su a kenan Abu Hurairah, tun da ilimi ne, sai ce to shikenan zan sake ka, faɗa min. Sai ce in dare yayi ka karanta Ayatul Kursi, wani mai tsaro daga gurin Allah ba zai gushe ba a kanka, kuma shaiɗan ba zai kusance ka ba har gari ya waye. Sai Abu Hurairah ya sake shi. Sai da asuba ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ya kuka yi? Ya ce wallahi yau ma ya sake dawowa, amma ga abin da ya ce ni, ya ce in dai na yi alƙawari zan sake shi, zai gaya min wani abin da in na karanta to Allah zai tsare ni, zai turo masu tsaro na har gari ya waye, kuma shaiɗan ba zai kusance ni ba. Ya ce ni ya gaya ma, ya ce in karanta Ayatul Kursi. Manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Haka abin yake, ya gaya ma gaskiya, amma dai maƙaryaci ne shi. Ya ce shin wai ka san wanda kake tattaunawa da shi tsawon waɗannan kwanakin uku? Sai ce a'a. Manzo Allah ya ce ai shaiɗan ne, shaiɗan ne, khabith, mugun mugun ne da kai ne, amma dai nan ya faɗi gaskiya kuma za a karɓa. Don haka cikin falalarta, bayan ka karanta bayan kowace sallah ta farilla, in za ka kwanta barci ka karanta Ayatul Kursi. Haka abin ya taɓa faruwa.
Ya taɓa faruwa ga sahabi Ubay bin Ka'ab. Ya ajiye abincinsa a cikin wani sto nashi. Kullum ya zo sai ga ana ɗiban abinci. Dabino ne ya ajiye, kullum ya zo in gari ya waye zo ya ga an ɗibi abincin, kuma gashi ba a buɗe sto ba. Sai ta mamaki, ya ce, "Kai, duk mai ɗiban abincin nan," ya ce, "sai na yi dakonsa, sai na ga ko shi waye." Sai ya samu wani wuri ya laɓe ya kwanta. Ya ce can cikin dare sai ya ga wata halitta kamar yaro matashi nahizul hulm, wanda ya kusan balaga haka, kuma gashi kamar kare-kare. Sai ya iso, sai da ya zo ya fara ɗiba abinci, sai ya zo ya tafke shi. Ya ce, "Kai, kai waye?" Ya ce, "Ma anta, a insiyun am jinniyun, waye kai?" Bai ma ce mai man anta ba, ya ce ma anta, saboda ya gan shi kamar. Sai ya ce, "Waye kai? Mutum ne ko aljani?" Sai ya ce, "Ai aljannun ma sun san da ni, cikinsu babu wanda ya fi ni ƙarfi." Sai ya ce, "A to, aljani ne." Ya ce, "Nawilni yadaka usafihuka, miƙo min hannu mu gaisa." Ya ce ya miƙo mai hannu. Ya ce, "Ga hannu kamar na kare kuma ko ina gashi gashi." Ya ce, "Oh," ya ce, "haka hannun aljannu shike?" Ya ce, "To ya an kai?" Ya ce, "Wallahi ya fito ne daga can wata ƙasa, daga Najaran ya fito. Kun ji an ce shi mutum ne mai son ba saka, shi sa ya zo ya ɗibi wannan abinci." Ya ce, "To na kama ka, ƙarya ka ta ƙare." Ya ce, "Don Allah kai ma alfarma ka sake ni, amma zan gaya ma abin da in ka riƙe shi kana karantawa, to babu shaiɗanin da ya isa ya samu nasara a kanka." Ya ce, "To gaya min." Ya ce, ita ce Ayatul Kursi. Abin ya sake faruwa ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin su wancan mun ce Ubay bin Ka'ab, to abin ya sake faruwa ga Abu Ayyub al-Ansari. Shi ma abinci ya aje, sai a zo ana shiga ana ɗiba, sai ya yi dako ya tsare. Can cikin dare, ya ce sai ya ga giwa ta tunkaro inda ɗakin yake. Ce shi da ya tsaya yana kallon abin ban mamaki. Ya ce sai da ta isa inda stone yake, ya ce haka ya ga ta suɗe jikinta, ya an kai, ya an kai, kawai tsakanin ɗan abin da ake bari tsakanin gini da kuma gate, ta ɗaya shige, ya an kai, ya an kai, kawai ta shige. To wurin ba rufi ba ne, ya ce shi kuwa tana shiga sai ta zama giwarta, ya ce shi kuwa haka ɗaya sai ya tuma. Dama ya gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ake masa, manzo Allah ya ce wani shedani ne. Ya ce in ka je ka kama shi, amma ka faɗi wata kalma ko ina bai iya zuwa. Ka ɗaya ce, "Bismillahi ajibi Rasulallah." Da sunan Allah, ka karɓa ma kiran manzo Allah. Ya ce yana zuwa kawai sai ɗaya ya tuma ya cafke shi. Ya ce, "Bismillahi ajibi Rasulallah," sai gashi ya ja ya tsaye. Ya ce, "Ya aka yi?" Ya ce, "To wallahi shi dai aljani na. Don haka ya ɗan biyo shi ɗan samu abin da ya ɗiba cikin abinci." Ya ce, "To sai na kai ka wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam." Ya ce, "Kai wa Allah kai na alfarma, amma zan gaya ma wani laƙani." Ya ce, "Wani irin laƙani ne?" Ya ce, "In dare ya yi duka ka rinka karanta Ayatul Kursi. Allah ta'ala zai baka kariya, zai baka tsaro, kuma wani shaidani bai isa ya kusance ka." Kun ga duka waɗannan sun faru ga sahabbai daban-daban daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya taɓa faruwa ga Sayyidina Umar. Shi ma haɗu da wani aljani suka yi kokowa, ya kashe shi. Ya ce, "Kai, ya aka yi haka? To ya aka yi ko Sayyidina Umar ba zai kashe shi ba?" Ya ce, "Mu sake takawa, in ka kasan zan gaya ma wani laƙani." Dan ma Sayyidina Umar ya ɗauke shi kayan kare ya shaƙe. Ya ce, "To lallai," ya ce, "to bari in gaya ma wani laƙani, ka riƙe Ayatul Kursi." Don haka kuma ku riƙe Ayatul Kursi. Ubangiji ta'ala zai ba mutum kariya a kanta. Kuma wanda ya riƙe ta, ko sihiri ne wanda yake rinka maimaita ta, Allah zai tarwatsa wannan sihiri. Sa'annan kuma wanda yake karatu wannan Ayatul Kursi, shi ko Ko sihiri shi ko wani ke kullawa, to Allah zai wargaza wannan sihirin da yake kullawa. Yanzu wani ya zo yana wani sihirce-sihircensa gaban mutane, wanda ya koma gefe yana karanta Ayatul Kursi zai kunyata. Ka samu Al-Sarimul Battar na Sheikh Wahid bin Abdulsalam Bali, ya kawo wanda ya zo cikin mutane suna ta yin wasu abubuwa na siddabaru, ya shiga ta kafafun raƙumi, ya fita ta bayan kafafun raƙumi, amma mutane na ganin ta bakin raƙumi yake shiga yana fita ta duburar raƙumi. Wani ya koma yana ta karanta Ayatul Kursi, sai ɗaya an kaga ya kunyata, ya kurɗa ƙarƙashin kafafun raƙumi. Ashe da ma da ido ne shi ke yi, Ayatul Kursi ta kunyata shi. Wani ya zo yana yin haka da Alƙur'ani, daga shi da zare, sai ya ce mai igaba, sai ɗaya su ga ya gaba, i baya, shi ma a ce ashe wasu dabarbaru ne yake yi na wani kau da ido. Ya kuma yana karanta Ayatul Kursi, sai ɗaya gashi ya kunyata. Don haka ku riƙe wannan ayar mai daraja, a zama ayatin fil Qur'an, ayar da tafi kowace aya girma a cikin Alƙur'ani, waton Ayatul Kursi. Da haka wannan ayar malamai sun ce ta samu wannan falala ne da girma limashtamalat alaihi min sifatillahi karima, saboda abin da ta tattaru a kansa na sifofin Allah masu daraja. Da haka fa hiya tubayyinu annahu la yastahiqqu al-uluhiyya wal ubudiyya illa Allah. Ta bayyana mana a dunkule babu wanda ya cancanci bauta da kaɗaita shi da bauta sai Allah. Ta yi maganan Allah yana da rayuwa hayatan da'imatan kamilatan taliqu bi jalali, rayuwa dawwamammiya cikakkiya wadda ta dace da girmansa. Sannan ta bayyana da Allah alqa'imu ala kulli nafsin bima kasabat, cewa shine mai tsayuwa akan kowace rayuwa bima kasabat, da abin da ta aikata. To wannan ayar da muka ce ta ƙunshi jumlolin nan guda 10. Ubangiji ta'ala na farko sai ya ce Allahu la ilaha illahu, Allah ba abun bauta da cancanta sai shi. Ubangiji ta'ala ya maimaita wannan Alƙur'ani har wurare 29, la ilaha illahu, sannan ya kawo la ilaha illallah wurare guda biyu. Don haka Allah ya tabbatar da ba abun bauta bisa cancanta sai shi. Duk abubuwan da ake bauta ma kuma bayansa, Allah ya ce zalika bi anna Allah
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allah ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq, wannan saboda Allah shine abun bauta na gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, duk abin da suke bauta ma kuma bayan Allah al-batil, batacce ne, bai cancanta a bauta masa ba, saboda bai kashewa, bai rayarwa, bai tayarwa, sa'annan kuma bai mallakar cutarwa, kuma bai mallakar tunkuɗe cuta, kuma bai amfanarwa. Don haka Ubangiji ta'ala shine kaɗai ya cancanta da abauta ma. Wannan la ilaha illallah tana da sharuɗa kusan guda takwas da ya kamata sai ka cika waɗannan sharuɗan. Wannan la ilaha illallah akwai manyan abubuwan da ke warware ta guda 10, domin da ita ce ake shiga musulunci, kuma kamar arwalla take, akwai abubuwan da in an aikata ta warware, mutum ya fita musulunci. Allah ya ce alhayyul qayyum, Allah shine rayayye kuma wanda yake da rayuwa wanda yake ta har abada, wanda ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe, shine alhayyu. Yasa Allah ya faɗa a Suratul Furqan: wa tawakkal.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah ya ce wa tawakkal, in zaka dogara zaka jingina, kakka dogara ga kowa. Allah ya ce ka dogara alal hayy alladhi la yamut, akan rayuwar sarkin nan da baya mutuwa, shi babu lokacin da baya. Allah ta'ala ya ce alhayyu, sannan alqayyum, kuma Allah tsayayye ne. In an ce alqayyum ana nufin alqa'imu ala kulli nafsin bima kasabat, wanda yake tsaye akan kowace rayuwa bima kasabat, da abinda take aikatawa. Allah yana tsaye akan rayuwa, yahfazuha wa yudabbiru shu'unaha wa yuhasibu.
Yujaziha wa yufiquha wa yu'aqibuha. Ubangiji ta'ala yahfazuha, yana tsare rayuwa, wa yudabbiru shu'unaha, yana jujjuya lamuranta, yana mata hisabi, yana mata sakamako, yana ba da lada, kuma yana mata hukuma. Na'am, don haka shine al-qayyum. Kamar yadda Allah ya ce, afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Sai Allah ta'ala ya ce, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah yake cewa bacci, gyangyaɗi baya ɗaukan Ubangiji, wala nawm, ballantana kwana. Shi ga ɗan adam, gyangyaɗi da kwana kamala ne, amma shi ga Allah jingina shi gare shi naƙasa ne. Da kai sanin kai gare ka kwanan kamala ne, da za ka yi kwana 3 yanzu baka runtsa ba, sai kanka ya faɗi ya kusan bugawa, kwakwalwarka za ta kusa ta buga. Amma shi Allah baya gyangyaɗi, baya kwana. Annabi Musa ya tambayi Ubangiji, ko wani ya tambaye shi, shin Ubangiji na kwana? Sai aka so a nuna mai jingina haka ga Allah naƙasa ne. Sai aka ce ya samu gilas, ya samu gilas ko tangaran guda biyu, ya riƙe ɗaya hannun dama, ya riƙe ɗaya hannun hagu, amma kar shi kwana, kar shi yadda shi kwana, ko kwana nawa na kar shi kwana. Aka yi ɗaya, aka ci gaba. To kwanan duk yadda ka iya yi, in lokacin zuwan sai ya zo, sai ya fara gyangyaɗawa, sai hannun ta je gilas ɗin ya je faɗuwa ko tangaran ɗin ya kamo. Can sai kwana ya ɗauke shi gaba ɗaya, sai gaba ɗaya tangaran sai suka faɗi, sai suka fashe. Sai Allah ya ce mai, to ka gani, in Allah ya kwana, wa zai riƙe sama da ƙasa? Wala in zalata in amsakahuma inna Allah yumsiku samawati wal ardi an tazula. Allah shi ke riƙe da sama da ƙasa, yasa ba sa gushewa. Wala in zalata, in za su gushe, in amsakahuma min ahadin min ba'di, ba wanda zai riƙe su kuma bayan sa. Ce to shi yasa Allah bai kwana. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shi yasa kai nan kowa na kwana ka tashi kana roƙon Ubangiji. Can wasu na can farke. Can su ko lokacin kuna farke, su ko suna can suna kwana. Saboda shi kulla yaumin huwa fi sha'an. Allah kullum cikin sha'anin ayyuka yake ga bayinsa. Don haka Allah yana nan, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Shi yasa ya zo a hadisi ingantacce, inna Allah la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam. Allah bai barci kuma bai kamata gare shi ba shi barci. Yace Ubangiji yana sassautar da sikeli kuma yana ɗaga shi. Ya sauke wannan, ya ɗaga wannan, ya kashe wannan, ya raya wannan, ya azurta wannan, ya talauta wancan. Yace yurfa'u ilayhi amalun nahari qabla amalil layli wa amalul layli qabla amalin nahar. Ana ɗaga mashi ayyukan wuni gabanin na dare, kuma ana ayyukan dare su ma gabanin na wuni. Sannan Ubangiji ta'ala da ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, sai ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa na Ubangiji ne. Komi na Allah ne. Har abubuwan da kaga Turawan yamma na sarrafawa, shi ma na Allah ne, kuma da kayan Allah suke amfani. A sama da ƙasa babu wanda adda misƙalar, adda ƙwayar azzarra banda Allah, kuma babu mai iya halitta ƙwayar azzarra banda Allah sama da ƙasa. Duk abin da kaga wani ya ƙera, to wani abu ne na Allah ya ɗauka sai ya canza mai halitta, ya hahaɗa yi wani abu, amma shi bai da nashi. Ai malaman science sun sani ko atom, wanda yake shine the smallest individual particles of an element ko, ai sun ce never destroyed, not created ko, ba a iya yin sa. Shi ɗin ma babu wanda ka iya yin wani element guda, sai dai element na Allah a ɗauko shi a haɗa, a haɗa, a haɗa, a yi abu kaza. Amma sama da ƙasa babu wanda adda abin da yake nashi ne, shi ya ƙirƙira shi. Allah ne kaɗai yake da wannan. Shine lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Allah ya ce babu wani Wanda zai yi ceto a gurin Ubangiji sai da izininsa. To shi kenan. Na don haka, insha Allah za mu tsaya akan wannan gabar. In Allah ya kai mana rai gobe, sai mu tashi daga bisa wannan gabar cikin wannan ayar ta man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa na daidai, Ubangiji ta'ala shi mana sakayya na alkhairi da shi. Abinda muka faɗa bisa kuskure kuma ya nuna mana kuskure ne kuma ya ba mu ikon gyarawa. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.